Barka da barkar da Akan wala farko a gabatar.
Barkanmu dai. To, sunana Adam Abdullah Adam, mutumin Kano ne ni.
Akan ƙwallo a Bauchi, jihar Bauchi da ƙasa baki ɗaya sun rashi babba, wanda kuma yana da daga cikin abin da ya kawo ka jihar Bauchi domin ka jajanta ma ɗan uwa. Me za ka ce game da wannan asara, wannan rashi da aka yi?
To, ne wa al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina wa dukkanin wani musulmi ta'aziyyar babban malaminmu kuma murabbi, sannan mutum wanda yake da istiqama, wanda aka san shi tsawon lokaci mai tsayi, wanda yake akan fage na karantarwa, Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi bakuncinsa, kurakuransa da ya aikata a rayuwarsa Allah ka yafe masa. Babu wanda yake gafarta zunubi in ba Allah ba, ba wanda yake ba da lada sai Ubangiji. Muna roƙon Allah kada ya haramta masa ladaddakin ibadunsa da ayyukansa, ya linka masa, ya daɗa masa. Inda ya samu zamiya ko kuskure, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, domin daga karamcin Allah yana mai da kuskure ya zama alkhairi. Muna roƙon Allah ya mai da kurakuransa ma su zama lada a gare shi, su zama alkhairi. Mutuwa ba abin da wani zai dariya ba ne, ba abin da wani zai zinde ba ne, ba abin da wani zai yi habaici ba ne. Abu Darda, wata rana suna tsaye da wani mutum, aka zo za a wuce da gawar wani mutum. Sai wani ya ce, "Waye wancan wanda ya mutu?" Sai Abu Darda ya ce, "Anta, kai ne, kai mai tambaya. Fa in karihita, amma in ka kyamaci haka, fa ana," ya ce, "ni na karɓa, ni ne." Saƙon da Abu Darda ya isar a wannan saƙon shine da nuna maka cewa in ka ga an wuce da gawar wani, to shi an gama da lissafinsa, yanzu saura kai. Domin abu ne da Allah ya rantse babu wanda zai wanzu, jarrabawa ce da babu wanda zai tsallake ta. Allah ya ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat." Sai Allah ya ce, "Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wala nabluwannakum, ga wawul qasmi, ga lamu tawkid ath-thaqila, ga lamul qasmi, ga nun at-tawkid ath-thaqila. Wala nabluwannakum, Allah ya ce na rantse tabbas sai na jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da kaza da kaza. Ce wal anfus, har kawukan ku sai mun karɓa, rayukan ku kenan. Was samarat, kuma da a tawaye ku a dangin 'ya'yan abinci ko kayan itatuwa. Akwai kauli daga Imam Shafi'i da yake cewa as-samarat shine mautul aulad, ma'ana har yara ƙanana Allah ba zai ƙyale ba sai ya karɓi rayukansu. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai za ta ɗanɗana mutuwa. Da haka ita mutuwa wani abu ne wanda kamar ka ce ruwa ne a kofi, kuma an jarrabi ɗan adam da kishirwarsa, dole ne wata ran sai ya kurɓa da kannunsa da hannunsa da kansa ya bar wannan rayuwar ta duniya. Babu wanda ba zai karɓi makwarwarsa ba in lokaci yayi. Da haka wannan kira na zuwa ga wasu daga cikin mutane da suke murna, su daina, ba a yi wa Allah haka, kuskure ne. Mu a nan muna murnar dakta ya samu jama'a, ya samu yabo, ya samu yabo kyakkyawa. Zaka ji wani ƙasar ɗinsa da zai fi kowanne baka sha'awa da burgewa, wanda yake cewa duk duniya ba na son ceton kowa sai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna abu huɗu. Abu na farko, kyakkyawar alaƙar dakta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa masoyin Annabi ne. Na biyu, yana nuna girmama Annabi da yake, don ya ce bai zaɓi ceton babarsa mahaifiya ba, bai zaɓi ceton mahaifinsa ba. Wannan yake nuna maka girman mahaifiya a gurinsa da girman mahaifi a gurinsa. Amma mahaifinsa da mahaifiyarsa ya gamsu ba su kai Annabi ba. Za ka ce ceton Annabi da ke ce Annabi shine muke wanda yake da tabbas, babu wanda yake da tabbas sama da manzo Allah. To wannan zaka zo ka ce wa makiyin Annabi, wannan zaka zo ka zaga akan Annabi, sai dai baka fahimci komai ba. Wannan ya nuna tsananin ƙaunar da take tsakaninsa. To muna zaton in Allah yadda zai samu wannan ceto da yake kwaɗayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku ko na huɗu da za mu amfana daga wannan magana na san ceton Annabi, wannan ya nuna aƙidar dakta ya gamsu akwai ceto, ya gamsu kenan akwai ceto. A kuma ceto ya tabbatar ma. Abu na biyar, bai yadda akwai wani ceto mafi girma ba ma a gurinsa sama da ceton da Annabi zai wa kowane irin ɗan adam.
Mu ma muna roƙon Allah ya samu a cikin ceton Annabi dukkanin mu nan. Allah ka sa Annabi ne zai cece mu. Muna ƙara cewa Allah ya ji kan dakta, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata masaukinsa, Allah ya sanyaya kabarinsa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa masa dukkanin wata ni'ima, Allah ka bashi ikon cin jarabawarsa, Allah ka bashi ikon karɓa hannun littafinsa a hannunsa na dama. Waɗanda suke da kuskuren fahimta, Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su. Shi kuma dakta, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Dukkanin ahlus sunna, iyalansa, matansa, ƴaƴayensa, Ubangiji Allah ya ba su hakurin wannan rashi. Allah kuma ka kawo mana makwafinsa da wanda suka fi shi a cikin Bauchi da wajen Bauchi. Allah ya faranta muku rai gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.